Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Jamal fuskar Nisa ya nufa yana kallon labbanta, zai ɗora nasa a kai kenan suka ji ƙarar zubewar kuloli. Dukkaninsu suka waiwaya suna kallonta, jikinta ban da rawa, babu abin da yake yi. Da sauri Ummi ta ce, "Khadija, lafiyarki kuwa?" Ahmad kuwa bol yayi da kulolin ya fice daga ɗakin a fusace. Khadija ma bayansa ta bi da gudu tana sakin kuka mai ƙarfi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Baya yayi da kansa tare da sakin ɓoyayyar ajiyar zuciya yana kallon fuskarta da take rufe. Mamaki yake yi yadda yau ta yi sanyi, babu wata masifa ko harara a tsakaninsu. Gefen Ummi ya kalla ya ga fuskar ta ɗauke da murmushi tana kallon su. Inna Rabi kuwa abincin da Khadija ta yi ɓari take kwashewa. Limshe idanuwa ya yi har lokacin hannunta na sarƙe cikin nasa yana matsawa a hankali. Kwanto da ita jikinsa yayi yana tallafo fuskarta. Ummi na ganin haka ta fice annuri fal a cikin fuskarta, wanda dukkaninsu sun lura da hakan. Ba ma kamar ita da jikinta yayi sanyi. Kwace jikinta ta yi bayan fitar Ummi, ta ɗaure fuska. Shi ma miƙewa ya yi tare da ɗaure fuskar ya fice daga asibitin ba tare da ya bari Ummi ta ga fitarsa ba. Zamewa ta yi ta kwanta ba tare da ta limshe ido ba. Tana ɗan jan siririn tsaki saboda ƙamshinsa da ya maƙale a jikinta sai tashi yake yi. Tabbas Jamal ya kai duk wani matakin ƙarshe da kowanne cikakken namiji yake buƙatar kaiwa. Amma bata san yaya za ta iya rayuwar aure da ƙaninta ba, saboda ba ta jin za ta iya tsayawa ko da kallon sha'awa ya yi mata. Ballantana har wata alaƙar aure ta shiga tsakaninta da shi. Kwanan ta biyu a asibiti aka sallamo ta suka dawo gida. Kuma har lokacin babu wanda ya kuma sa Khadija a idanu, saboda kullum tana rufa a ɗaki tana jinyar zuciya. Ahmad ne ya dawo da su gida, Ummi da Inna Rabi a baya, Nisa kuma a gaba tana zaune. Fakin ɗinsu ya yi daidai da fitowar Jamal daga ɓangarensa yana waya da Aisha. Fitowa Ahmad ya yi ya zagayo ya buɗe mata murfin motar yana cewa, "Sis, ki kula fa sosai." Kallonsa ta yi tare da sakin murmushi ta ce, "Ahmad, na ga kwana biyun nan fa kana kula da ni sosai." Cikin son kular da Jamal ya kashe mata ido ɗaya yana cewa, "Ai yanzu bani da wani abin yi da ya fi kulawa da ke ‘yan matana." Dariya ta yi kafin ta yi wata magana ta ji an ɗaga ta cak. A tsorace ta dube shi sai idanuwanta suka sauka a cikin fararen idanunsa. Ta yi saurin mai da kallonta gurin su Ummi sai ta ga sun bar gurin. Kallonsa ta yi fuska a haɗe za ta yi magana ya sakar mata wani kallo wanda ya saka ta rintse idanuwanta a cikin mamakinsa. Ahmad kuwa a fusace ya juya ya bar gurin, zuciyarsa na ta farfasa. Har cikin bedroom ɗinta ya kai ta tare da dare ta tsakiyar gado yana kallon tsakiyar idanta da take ƙoƙarin rufewa. Ƙoƙarin zama yake a bakin gadon wayarsa ta yi ƙara. Yana dubawa ya kira sunan Aisha a hankali, amma sosai sunan ya shiga kunnuwanta duk da ƙaramin sauti ya kira sunan. Lamshe idanuwanta ta yi tana jin saukar sunan har cikin ranta, din ta fahimci sunan matarsa ce da zai aura. Ficewa ya yi ba tare da ya kuma kallon gefenta ba. Abin da ya ɓata ranta matuƙa kenan, tun yanzu ƙanin da ta raina ya fara fifita wata a kanta, alhalin ita ma ba son sa take yi ba. An sanya ranar auren Aisha da Jamal sati 3 masu zuwa, saboda komawar da yake sanyi gurin aikinsa. Ranar da aka sanya ranar daga Nisa har Khadija Ummi kasa gane kansu ta yi. Ita Nisa bakin cikinta duk kyawu da haɗuwarta a ce ita za a yi wa kishiya, kishiyar ma a gun wanda ita har yanzu bata ɗauka a miji ba. Yanzu friends ɗinta za su ɗauka bata kai yadda suke ɗaukar ta kai ba. Khadija kuwa abin ne ma ya fara bawa Ummi tsoro saboda ciwo sosai ta kwanta har da su ƙarar ruwa, amma ta ƙi faɗar abin da ke damunta. Ta ɓangaren amarya Aisha kuwa sosai suke hidima, duk da ta kasa gane inda al'amarin angonta ya dosa saboda 'yan kwanakin nan ko wayarta bai cika ɗauka ba. Amma ko ma menene bai dame ta ba, saboda sosai ta yi mummunan shiri a kan Nisa da zarar ta shiga cikin gidan. Sosai Ahmad ke farin ciki da auren yanzu saboda ya san auren ne zai ƙara nisanta Jamal da kuma Nisa. Ta ɓangaren Jamal kuwa ya kasa samun cikakkiyar walwala saboda Ummi da ke ɗaure masa fuska sosai. Ana yi gobe ne ɗaurin auren ya shigo falon saboda su mamin Nisa da suka yi su a yau ɗin. Kallo ɗaya Ummi ta yi masa ta ɗauke kai. Ya ƙaraso ya gaida mami, idansa na kan Nisa da ta miƙe sanye da tirikota da farar amles a jikinta. Kawai tashi ta yi ta bar gurin saboda ganinsa. Ƙoƙarin barin gurin yake Ahmad ya shigo riƙe da babbar leda a hannunsa. Fuskarsa na fidda farin ciki, kai tsaye ɗakin Nisa ya nufa bayan ya gaida su Ummi. Kasa fita yayi ya juya ya nufi ɗakin, fuskarsa ɗan tsuke. Tsaye take a gabansa ta saka hijab mai ɗan tsawo. Ledar da ya shigo da ita ce a hannunta tana murmushi ta ce, "Ahmad, shi yasa nake tsananin son ka, saboda ko da yaushe ka san abin da antinka ke so." Shagala yayi da kallonta saboda sosai kalmarta ta farko ta ratsa shi.
Ya ɗago hannunsa a hankali ya nufi kyakkyawar fuskar ta zai shafa kenan ya ji an riƙe hannun. Ya ɗan tsorata da ganinsa, amma ya waske ya fice daga ɗakin zuciyarsa a jagule. Ɗaura fuska ta yi ta juya ta zauna a bakin gado tana ajiye ledar hannunta. Ya matso zai yi magana ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta bar shi a tsaye. Kada kai yayi ya fita yana ayyana abubuwa da dama a ransa. A ɓangaren Aisha kuwa zaune take cikin farin ciki mai tsanani, ta kalli Zai ta ce, "Zai, finally yau dai na zama matar kaftan ɗina. Farin cikin da nake ciki a yau ba zai taɓa kwatantuwa ba." Wani shawaman marmashi Zai ta saki tana juya idanuwanta ta ce, "Ƙawata, yau ranar ki ce, don haka ne ma na shirya baki wani daddaɗan farin ciki da zai ƙara faranta ranki." Aisha ta ce, "Na yarda da ke Zi, don haka a shirye nake na karɓi dukkan farin cikin." Miƙewa ta yi tare da ɗaukar handbag ɗinta ta ce, "Ki saurari rahoto bayan zuwa na gidan su Nisa." Cikin farin ciki ta ce, "Wow, Z, you are the best." Ficewa ta yi tana jujjuya takardar da ke hannunta a cikin murmushi. Ko da ta isa gidan a ɗan cike yake, amma ba sosai ba. Ta gaida su Ummi da Mami ta nufi ɗakin Nisa daidai fitowarta daga wanka. Nisa ta ce, "Zi, na yi fushi da ke tun shekaran jiya a rabanki da gidan nan." Ta ce mata, "Sorry friend, wallahi bana jin daɗi ne shi yasa. Amma ya na ga kamar gidan a cike, biki ake yi ne?" In kawai ta ce tana zama a gaban mirror. Fakaitar idan Nisa ta yi ta zaro envelope ɗin cikin jakarta ta ɗaura akan bedside drawer tare da matsawa da sauri. Zama ta yi ta ce, "Ashe biki ne shine baki faɗa min ba Nisa." Za ta yi magana Jamal ya shigo ɗakin cikin ado na alfarma sai zuba ƙamshi yake. Ɗauke kai ta yi tare da tamke fuska saboda towel ɗin da ke jikinta. Shi kuwa kafe ta yi da fararen idanuwansa yana takowa a hankali saboda bai lura da Zee ɗin da ke ɗakin ba. Yi ta yi kamar bata san da shigowarsa ɗakin ba. Da sauri ta ɗauki envelope ɗin, "Menene wannan Nisa? Sai na ga kamar report ɗin asibiti ne." Buɗewa ta yi da ƙarfi ta ce, "What? Test ɗin ciki ne fa, kuma na ga da sunanki. Dama ciki ne da ke?" Zaro ido ta yi cikin kirsa lokacin da ta kai kallonta kan Jamal. Ta saki takardar tana rawar baki ta ce, "Me kika ce?" Idanuwansa da suka kaɗa nan take suka hana ta ƙarasawa. Ya ɗauki takardar ya fara karantawa. Wani matsiyacin razanannen kallon takaici ya fara watsawa Nisa yana nufota. Gabanta ya tsaya tare da ɗaga takardar sama daidai fuskarta yana kallon fuskar tata. Sai dai yana son ya ji ita mai zata ce. Kallonsa ta yi idanuwanta na ƙoƙarin danne hawayen da ke son gangaro mata. Amma sam ta ƙi ko buɗe baki ballantana ta yi magana. Gangarowa hawayenta suka yi, ta yi sauran rantsa idanuwa, sai kawai ya ji ta ƙara kular da shi. Ya yi wurgi da takardar a fusace ya bar ɗakin zuciyarsa na ƙuna mai tsanani. Zubewa ƙasa ta yi tana ƙoƙarin fashewa da kuka, sai ta tuna ai zai na ɗakin. Kuma sam ba ta bari ta yi kuka a gaban duk wani da yake baƙo ko ƙasa da ita. Don ita a matsayin ‘yar koranta ta ɗauki Zee ɗin. Ɗago da jajayen idanuwanta ta yi, ta kafe sa kan Zee tana mata kallon tuhuma da jiran ƙarin bayani. Faduwa gaban Zee yayi ta fara sosa wuya tana cewa, "Ganin envelope ɗin na yi a nan ban san menene ba, wallahi da ba zan buɗe ba. Dan Allah ki yi haƙuri kin ji ni." Kallonta ta ci gaba da yi zuciyarta tana kasa ɗaukar zancen na Zee. Bata dai ce mata komai ba, ta miƙe ta zauna a bakin gado. Tunani da dama na shigarta akan wasu al'amurra da ke faruwa a 'yan lokutan. Zee kuwa da sauri ta fice daga ɗakin ta bar gidan, zuciyarta a tsinke, saboda wannan tarkon nata bai ci ba, sai ma tonuwa da asirinta ya kusan yi. Ba a yi wani jere ba saboda ba a nan za su zauna ba, US za su tafi da zarar sun kwana 2. Shi ya sa ma shi da kansa ya ce baya buƙatar komai. Da daddare gidan yayi tsit saboda kowa ya tafi wurin dinner. Samammi bata so zuwa ba amma mami ta takura ta sai ta je. Inna Rabi ce kawai a gidan sai Khadija da ke fama da zazzaɓi. Haka ma Nisa na ɗakinta a kwance saboda ita ma zazzaɓin take ji a hankali. Kansa ke masa ciwo a hankali tun lokacin da ya baro ɗakinta. Kuma ɗaukar wayoyinsa ya yi gaba ɗaya ya kashe saboda sam baya tunanin zai je wurin wata dinner, saboda sam har yanzu ya kasa jin farin ciki a matsayinsa na angon da aka ɗaura wa aure a yau. Sanin Yusuf zai iya shigowa neman sa ya sa shi miƙewa ya nufi cikin gida. Babu kowa a falo sai TV da ke ta faman aiki. Kai tsaye bedroom ɗinta ya nufa. Yana shiga ya sa wa ƙofar key. Tsayawa ya yi a bakin ƙofar tare da zuba hannuwansa aljihu yana ƙare mata kallo. Kwance take ta sanya rigar baccinta mara hannu da ta kama jikinta sosai. Kamshi da sanyi AC ya sa ɗakin wani irin ni'ima na fita a cikinsa. Takowa ya yi a hankali ya zauna a bakin gadon. Tare da zarar slippers ɗin da ke kafafuwansa ya ɗora kafafuwarsa har kan gado. Tun shigowarsa ta ji shi, amma ta yi banza da shi. Ko motsi ta ƙi sai ma limshe idanuwanta da ta yi ta rufe su ruf saboda kanta da ke tsananta ciwo. A hankali hawayen da ke cikin limsassun idanunta suka gangaro ba tare da ta buɗe idon ba. Bai ce mata komai ba. Ganin hawayen sai kawai ya jawo ta jikinsa ya rungume tare da limshe idanu ba tare da ya ce komai ba shi ma.
Ita ma lif ta yi ba tare da ta yi wani motsi ba ko buɗe idanuwan nata. Shiru suka yi dukkaninsu idanuwa a rufe. Yana jin zafin zazzaɓin jikinta na shigarsa a hankali saboda kyakkyawan haɗuwar jikinsu da ya yi. Gurin dina kuwa, tunda Aisha ta isa da tawagar ƙawayenta take kiran lambar ango, amma san ba ta shiga. Babban baƙin cikinta da tashin hankalinta shine Nisa ma na gida, tsoronta kar wani abu ya shiga tsakaninsu. Kallonta zai ta yi a fakaice saboda sam ko kusantar Aisha ta ƙi saboda kar yi zargin ta santa ma. Alama ta yi mata da idanuwa a kan su zagaya baya su yi magana. Zai ce ta silale ta fara fita, sannan Aisha ma ta silale ta bi bayanta ba tare da kowa ya lura ba. Jikin wata bakar mota suka tsaya, zai ta ce, "Wallahi Aisha, kar ki ji da wai Jamal na can tare da wannan tsinanniyar mai girman kan, kuma ina tabbatarwa jikina na bani wani abu na can zai iya wakana a tsakaninsu. Ki yarda da ni, da zarar ya fara kusantar ta kasuwarki ta faɗi wanwar." Cikin tsabagen masifa da bala'i ta ce, "Wallahi idan yarinyar nan ta kuskura ta yi wannan kuskuren, sai na aika har uwarta lahira ba ita ba. Wallahi ji nake yi kamar zan buga tsabar bala'i da baƙin cikin da nake ji a yanzu. Wallahi Jamal ya ci sa'a, ba ƙaramin so nake masa ba. Da wallahi tuni na sa an masa kaciya. Amma wallahi ko a yanzu idan ya kai ni makura sai na danne san da nake masa na ɗauki mataki a kansa." Zai ma kula ta ce, "Wallahi ni ma na fara gajiya da wannan bala'in. Kawai mu sa a sheƙa mana ita zuwa lahira kowa ma ya huta." Waya Aisha ta ɗauka ta danna kiran Lilo, wanda ya kasance rikakken ɗan ta'adda ne da ya ƙware a iya kisa, fyaɗe da kuma sata. Bugu ɗaya ya ɗauka, murya a tsananin buge. Kasa bayani ta yi saboda baƙin ciki da masifar da ke cinta. Sai dai zai ce ta karɓi wayar ta yi musu ƙarin bayani. Ita ma duk da itan a ƙone take saboda ɓacin rai. Buɗe motar da suke jingina aka yi da ƙarfi, a tsorace suka juya har wayar da ke hannun ziɗin ta faɗi. Ahmad bata ƙarasa ba ya kai mata wani gigitaccen mari tare da shaƙe ta a cikin tsananin masifa, a jikinsa har wata rawa yake yi. A tsorace zai ta matso tare da rikoshi tana ƙoƙarin ɓamɓare Aisha da idanuwanta suka firfito saboda marin da ta shaƙa. Wani mugun naushi ya sakar wa ɗin a baki har sai da haƙorinta ɗaya ya faɗo, ta ƙulla wata razananniyar ƙara saboda azaba da kuma ganin haƙorinta ɗaya a hannunta. Daurewa ta yi, bakinta na jini, ta ce, "Ka sake ta, idan ya so ka ɗau kowane irin hukunci ne daga baya bayan ka ji dalilin mu na yin hakan." Wurgi yayi da ita har sai da head ɗin kanta ya faɗi. Ya rufe su da duka ido a rufe, dan ji yake ko kashe su ne zai iya yi a wannan lokacin. Sai da suka daku sosai kowaccensu fuskarta ta canja, sannan ya tsaya yana cewa, "Yanzu ina so ku bani hujjar ku, ina sauraron ku kafin na kira Jamal na faɗa masa ya san yadda zai yi da ku." Aisha ɗago idanuwanta da suka kada suka yi jajar ta yi saboda baƙin ciki da dukan da ta sha ta ce, "Muna yin hakan ne saboda kai da ni da kuma kaina. Jamal ya tabbatar min da har abada ba zai taɓa son Nisa ba, haka ma ba zai taɓa rabuwa da ita ba saboda kar ka same ta. Kuma ya yi alƙawarin azabtar da ita har sai ta kashe kanta da kanta." Zai baki na jini ta karɓi zancen da cewa, "Ni kuma Nisa ta tabbatar min da cewa idan ba da kai ba, ba za ta iya rayuwar farin ciki ba. Ƙarshe ma kashe kanta za ta yi ta mutu. Kuma kowancan karan da ta rufe kanta a ban ɗaki ta yi hakan ne don ta mutu. Domin Jamal ne ya sauya rafin ɗinta amma ta ƙi yarda, shi ne ya yi mata duka, shi ya sa ta so kashe kanta a ranar. Ni kuma saboda ba zan iya ganin Nisa a cikin wannan halin ba, na sa na yarda muka haɗa kai da Aisha don mu raba ta da shi ta samu farin cikinta, ita kuma Aisha ta samu mijinta ita kaɗai." Sosai zancen nasu ya shige ta, nan take tausayin Nisa da tsanar Jamal tare da ƙudurin ɗaukar fansa suka shige shi. Kallon su yayi ya ce, "To me yasa yanzu kuma na ji kuna maganar sheƙa ta lahira?" Da sauri zai ta goge jinin bakinta ta ce, "Dama ba kashe ta za mu yi ba, ɗauko mana ita kawai za a yi mu ɓoye ta, har sai Jamal ya yarda ya sake ta, kuma na tabbatar da kai ma za ka so hakan. Don haka, don Allah, ko za a haɗu mu ƙwato Nisar mu daga hannun maƙiyanta." Dogon tunani yayi ya ga tabbas wannan ita ce hanya ɗaya da zai samu Nisa. Wani murmushin gefen baki ya saki tare da kallon ya ce, "Kar ku damu, za mu haɗa kai." Juna suka kalla suka saki wani murmushin ƙeta da samun nasara tare da ƙullin mummunar fansa da za su ɗauka akan wannan dukan da ya musu bayan sun gama amfani da shi. Dina dai watsewa ta yi saboda tafiyar amarya ba tare da ta bari kowa ya ƙara ganin ta ba, saboda ba ƙaramin da kuwa suka yi ba. Don sai da Ahmad ɗin ya kai su aka yi musu dressing a fuskokinsu sannan ya kai su gida, saboda sai washe gari ne za a kai amarya Aisha. Ko da su Ummi suka dawo gida daga wurin dina, babu wanda ya tafi ɗakin Nisa saboda sun san zuwa wannan lokacin ta jima da yin bacci.
Nisa kuwa tuni bacci ya kwashe ta cikin jikinsa saboda wata irin kasala da nutsuwa da haɗuwar jikin nasu ya sakar mata. Gyara mata kwanciya yayi a jikinsa yana kallon sexy face ɗinta, a ransa yana faɗin, "Stubborn girl, sai shagen son girman kai." Kiss ya manna mata a wuya, sai hancinsa ya shako sanyayyen kamshin da fatar take yi. Ya limshe idanuwa saboda ji da yayi wani yanayi na shigarsa. Sake shigar da ita jikinsa yi sosai tare da ɗan matse ta. Ya limshe idanuwa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wani ni'imtaccen bacci ya yawon gaba da shi. Zai raya daren ranar kwana ta yi da mugun zazzaɓi. Ga fuskarta da ta yi sintum saboda duka, ga haƙorinta ɗaya fita daga bakinta. Aisha kuwa a zaune ta kwana saboda san bakin ciki da tunanin ɗaukar fansa ya hana ta koda kwantawa ballantana ta rintsa. A ɓangaren Ahmad kuwa ji yake komai ma zai iya yi akan Nisa, koda kuwa ɗaukar ran Jamal ɗin ne. Saboda baya jin zai iya jurar ganin duk wani wanda zai iya zama shamaki tsakaninsa da farin cikinsa, ma'ana Nisa. Sai a ƙurarren lokaci suka farka, shine ma ya buɗe idanuwansa ya ƙura wa fuskarta da ke wani sheƙe ido, ya shafa fuskar a hankali tare da zamewa a hankali ya faɗa ban ɗakinta. Alwala ya zo ya gabatar da sallah, yana idarwa ta buɗe idanuwanta a kansa. Fargaba da tsoro da tashin hankali ne suka shige ta lokacin da ta gan shi, amma jin kai ya hana ta nunawa, saboda alamun dai tabbas tare suka kwana a cikin ɗakin. Jikin da ta fara duddubawa sai kawai jinsa ta yi ya ɗora kansa a wuyanta tare da zuro hannuwansa ya rungumo ta da wata irin muryar da ta kashe jikinta ƙasa-ƙasa ya ce, "Kwantar da hankalinki, babu abin da ƙaninki ya yi miki, ballantana ki kai ƙararsa gurin Ummi." Juyowa ta yi da sauri ta kalli fuskarsa ya kashe mata ido ɗaya. Saurin sauke kanta ta yi cikin wata muguwar kunyar da bata taɓa sanin tana da ita ba. Sakinta ya yi ya fice yana murmushin ganin dama ashe ta san kunya. Tirs ya yi ganin Ummi da Mami a falon zaune. Sai Inna Rabi da ke kai da kawo. Kallon mamaki Ummi ta fara aika masa ta ce, "Inna Rabi, dama an buɗe ƙofar falon nan ne?" Cikin murmushi Inna ta ce, "A'a, har yanzu a rufe take." Shafa kansa yayi tare da ƙarasowa gabansu yana gaida Mami cikin basar da kallon da Ummi ke masa, ya miƙe ya bar falon. Murmushi Mami ta yi cikin farin ciki, tana karɓar kwaf ɗin kunun gyaɗa da Inna Rabi ke miƙo mata. Ummi kuwa miƙewa ta yi ta nufi ɗakin zuciyarta cike da farin ciki. Nisa ma har lokacin a tsaye take a tsakar ɗakin tana mamakin zancensa. Lallai dama Jamal yana magana haka kuma ita yake wa zancen rashin kunya irin wannan? Murmushi ta saki daidai shigowar Ummin. Kamar ta san me ya kawo Ummin ta fada ban ɗaki da sauri ba tare da ta bari ta haɗa ido da Ummi ba. Wani sabon farin ciki ne ya ƙara ƙule Ummin ta koma falo gurin Mami da ita ma sai farin ciki take yi. Haka suka taru suka ɗora sabuwar hira zukatansu fari tas. Yinin ranar tsaf a ɗaki ta yi abinta, zuciyarta fes duk da gidan akwai baƙin Ummi da za su tarba amarya an jima idan an kawo ta. Shi kansa ba a gida ya wuni ba, yana gurin Yusuf a masaukinsu suna ta faman hirarsu. Duk da baya sa baki a hirar, tun da ya je ya kwanta ya lumshe idanuwa ya faɗa duniyar tunani. Kimanin ƙarfe 9 aka kawo amarya Aisha gidanta. Bayan an kawo ta gurin su Ummi sun sanya alkhairi. Karfe 10 gidan yayi tsit, kowa ya watse. Su Ummi ma duk sun kwanta. Fakin yayi bayan ya duba agogon hannunsa, ya tabbatar da kowa ya kwanta. Ya fito daga motar tare da nufar sashensa. Har sai buɗe ƙofar falonsa ya shiga sai ya je yana sha'awar zuwa ya fara ganin ta kafin ya shiga gurin Aisha. Bedroom ɗinta ya shiga. Daidai fitowar Khadija za ta ɗauko ruwa. Cik ta tsaya tana kallonsa, ƙafafuwanta na rawa saboda dama ba isasshiyar lafiya ne da ita ba. Ballantana yanzu da idanuwanta suka yi mata mugun gani, wai Jamal ɗinta zai shiga ɗakin Nisa da tsakar daren nan. Kwata-kwata shi kallo bata ma ishe shi ba, yayi shigewarsa ɗakin tare da turo ƙofar. Kwance take a tsakiyar gadonta ta dunkule saboda sanyin AC da kuma window ɗin ɗakin da ke buɗe har iska na ɗago labulan. Ƙarasawa ya yi tare da aje kayan hannunsa ya zauna a kan gadon tare da jawo blanket ya lallaɓa mata da gyara mata kwanciya a jikinsa. Bai ankara ba bacci ya ɗauke sa a haka don har wani ƙara ƙanƙame shi ta yi. Kimanin ƙarfe 1 daidai Zai tare da Sililo da yaransa suka shigo gidan ta hanyar Ahmad da ya buɗe musu ƙofa. Dukkaninsu sanye suke da baƙaƙen kaya da bindigogi. Ita kanta Zai ɗin har Ahmad ɗin baƙaƙen kaya ne a jikinsu. Aisha da ke tsaye a tsakar ɗakinta tana kai kawo kamar za ta buga saboda baƙin ciki. A daren farkonta a gidan mijinta amma ya ƙi tahowa gare ta. Wanda zai ta kira a daidai lokacin da suka iso bakin windon ɗakin. Khadija da ke zaune a tsakar ɗakin har lokacin tana faman kuka. Jin motsin mutane a bayan windonta ya sa ta tasowa a hankali ta zo bakin windon. Isowa Aisha ta yi gurin su cikin sanda suka kalle ta a cike da mamaki. Murya ƙasa-ƙasa Ahmad ya ce, "Kai, amma dai kina son ki ɓata mana aiki ko shi yasa kika fito, saboda yaya zai yi tunanin ina kika tafi da tsakar daren nan." Tsaki ta ja a hankali cikin takaici ta ce, Ai wallahi sai na ƙunsa wa kaftin baƙin cikin da zai kusa tafiya da ransa. Saboda wannan abin da ya yi min a daren yau. Zai ta ce, yanzu duk dai ba wannan ba, mu hanzarta me abin da ya kawo mu, saboda bana jin zan iya koda kwakwaran numfashi. A matsa Ahmad ma ya ce, please ku lura da kyau wajen shaƙa mata ƙyallen nan, saboda ina son ta shaƙe shi da yawa yadda ba za ta farka ba har sai gobe idan mun zo gurinta. Mai sauraro, bari mu da.